So ka zama kana saurayi kake shiryawa, amma in ka bari ka shekara 40 baka ɗau hanya ba, to wallahi da wahala kai achieving.
To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, muna maka maraba lale marhaban da shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama domin saurarar Dr. Nasiru Tijjani Kankarofi, inda a yau yake zaburar da matasa dangane da abin da ya dace da su, inda ya zaburar da matasa akan abin da ya dace su tashi tsaye a kai, ba wai wani abu na daban ba, domin ci gaban rayuwarsu da haskaka rayuwarsu da jin daɗin rayuwarsu. Hakika malam ya yi bayani dalla-dalla, daki-daki. Mai sauraro, matuƙar za ka saurari wannan bayani, to dole za ka amfana a matsayinka na matashi. A yi sauraro lafiya.
Duk abin da kake so ka zama kana saurayi kake shiryawa, amma in ka bari ka shekara 40 baka ɗau hanya ba, to wallahi da wahala kai achieving. Kana ɗan shekara 25, shekara 30 kake targeting. Yau duk wanda kaga ya zama wani a rayuwa, shin basarake ne, mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne, shehun malami ne, malami ne na jami'a, profesa ne, likita ne, injiniya ne, wallahi ya yi achieving tun daga shekara 25. In ka bari wannan shekarar ta karye ma, ta lalace, to gaba ɗayan shekarunka nan suke lalacewa. Da haka kada ka taɓa yadda da shaye-shaye, kada ka taɓa yadda da zaman banza, kada ka taɓa yadda da harka ta sharholiya. In ka shiga wa'annan abubuwan, wallahi da wahala ka ga gabanka yayi ma kyau. Bahaushe yana cewa duk furfurar da ta ganganta a inuwa, wani dattijo ka gani a cikin mota da AC, wani dattijo ka gan shi da shadda tana ƙyalli a huce, baya bara baya komai, hankalinsa kwance. Suka ce to wannan furfurar lokacin tana baka rana ta shiga. Lokacin yana ɗan shekara 25, jami'a yayi, ya dage wajen sai ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD. Lokacin yana ɗan shekara 25 ya yi biyayya, in gidansu gidan mulki ne, domin ya zama yarima mai jiran gado ko ya zama wani basarake. A'a, in ɗan siyasa ne, lokacin yana ɗan shekara 25 ya yi targeting, ya yi shiri, bai je yana shaye-shaye da sauransu ba. Shi sa a wannan shekarun ake shirya komai. Bahaushe ya ce amma in ka ga furfura a cikin rana da tsufan mutum, ka gan shi yana shan wahala, yana cikin tsumma, yana bara a danja, yana ragaita, suka ce wallahi in ka bi tarihinsa, lokacin furfurar tana baka inuwa ta shiga. Lokacin yana saurayi sharholi yayi, lokacin kaɗe-kaɗe ya bi Yahudu da Nasara, ya yi askin banza, ya sa jeans, ya ƙi ƙala Allahu ƙalar Rasul, ya ƙi tsayawa ya nutsu yi karatu. In gidansu ne da kuɗi, an nuna masa gata, ya ƙi tsayawa ya hankali, ya yi gado, sai ya kaɗar da kuɗin a wajen. To sai ga cewa in ya tsufa ya zama ya lalace. Wannan shine ka'ida. Shi sa a shekaru na samartaka a nan ake gina rayuwa.
Wannan bayani haka yake daga bakin Dr. Nasir Tijjani Kankarofi. Muna yi wa malam fatan alkhairi da godiya bisa wannan faɗakarwar da ya mana a ɗan taƙaice. Mai sauraro, ka saurari bayani daga bakin Dr. Nasiru Tijjani Kankarofi, inda ya shawarci matasa akan su tashi tsaye, domin babu inda ake ci gaba ana kwance. Haƙiƙa wannan zaburarwa ce ta musamman wacce kowa ya kamata ya tashi tsaye a kai. Batu na shaye-shaye ko sharholiya ba su ne a gaban dukkan wani matashi ba, domin tafiyar tana da tsayi, kamar yadda malam ya ce, in dai ka haura shekara 25 babu wata manufa da ka sa a gaba, to haƙiƙa akwai matsala a cikin lamuranka baki ɗaya, ka karya rayuwar taka. Kuma in ka duba ka auna ka gano, wannan batu nasa haka yake, babu wani jayayya a cikin wannan lamari na malam da ya faɗa. Haƙiƙa duk wanda ya ɗauki wannan shawarar wajen tashi tsaye yayin aiki tuƙuru, biyayya ga iyaye, aiki tuƙuru, shaye-shaye, Da kuma wani abu na banza. Kamata ya yi a ce dukkan wani matashi ya ajiye shi, ya rungumi al'amarin da zai tishe shi alkhairi a nan gaba. Wannan bayani haƙiƙa haka yake daga bakin Malam Nasiru Tijjani Kankarofi. Muna yi wa malam fatan alkhairi, sannan kuma mu ma a namu ɓangaren matasa muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu iko da dama ta yin amfani da wannan nasiha da faɗakarwar da malam ya yi mana, sannan Allah ya mana jagoranci a cikin wannan rayuwar tamu. Hali na ƙaƙa na kayi, fatara, talauci, shaye-shaye, neman mata da kuma zaman banza, Allah ya tsare mu a cikin wannan duniya tamu mai albarka. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, Allah ya tishe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar duniya.